Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar farko ga watan Disamba, shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 29 ga watan Jumada na farko. A halin yanzu muna cikin daren Litinin 30 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1446. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai. Domin bi sau da kafa da kuma ba da goyon baya na musamman ga tsarin da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya zo da shi na kula da ƙoshin lahiyar al'ummar Nijar, hasali ma ɗiya mata, da kuma bi sau da kafa dangance da muhimmin taron da ministan da ke kula da ƙoshin lahiyar al'umma ya jagoranta a kwanakin baya. To dangance da haka ne Madam Bararraki, shugabar gidauniyar nan ta ceton ƙasa, ta kira wani taro a ranar jiya wanda ya tattaro wakilai daban-daban na ƙungiyoyin ɗiya mata masu faɗa a ji a nan ƙasar mu ta Nijar, domin tattaunawa da su akan halin da ake ciki na mace-macen ɗiya mata a yayin haihuwa. Wani mataki ya kamata a ɗauka, wace irin gudunmuwa za a ka a cikin wannan tahiya, ya za a yi a daƙile wannan matsala ga baki ɗaya, a kansa ne aka tattauna a wannan taron, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin Madam Haruma Fatuma, wacce ta zo da sunan haɗin gwiwar ƙungiyoyin ɗiya mata na CONGAFEN.
Menene Raki ta taka? Ta tai maternité Issaka Gazobi, wannan babban likitan da wurin mata suke zuwa suna aihuwa. Da ta tai ta ga abin asha, abin da ɓacin rai, sai ta tuna da abin da ya faru gare ta. Ta ce to, wanga abu da ni zo ni ka ga ziyara, ba zakwa zan yi in yi kwance da kaya ba. A'a, tashi za ni nima in yi gwagwarmaya, sabida yau a ce cikin ƙasar Nijar mace duk sai ta aihu lami lahiya, ta goye ɗanta, ta hidda shi nono, ta kai shi makaranta, ya zama yaro, yara manyan gobe. Ta tashi cikin wannan gwagwarmaya, shi yasa ta ce to, yanzu za ni tattara mata duka ƙungiya ƙungiya. Tun tunda kun san mace abin da ta kaso wa Allah ma yana son shi. Mace wa in ta tashi abin da ta yi niyya tana yin shi. To don sabida shi ta yi dogon nazari, ta tara muna, ta gwada muna lalle da an ka gwada muna ministère de la Santé ya gwada muna wallahi abin da mata suke ciki wurin aihuwa. Tun da an gwada muna sakamako sakamako iri-iri. To wannan mu ma ya ɓata muna rai, shi yasa mun goyi dubu bisa dubu bayan Raki da wannan abin da ta so ta yi. Ta ce tana son ta sa gidauniya le 14 décembre, wata na sama 14 gare shi, tana son ta sa gidauniya, kowa ya kaje dai ƙarhin shi yasa. Tana son har 14 décembre na an ka wannan babban taron nan a samu, an ce an samu kuɗi har miliyar 1. Mata nan kun ji da kanku, kuna shaidu, kuna ji, sun ka ce ba miliyar 1 ba, kai a dubu miliyar dubaye da dubaye mata za su zakwa su ka, sabida kun san cikin muna biɗa incin kanmu, incin kanka mu ba ka iya kai kana mika hannu kana roƙo ka ce kana biɗa incin kai, sai ka tashi tsaye da kanka, kai da kanka ka san ciwon kanka. Allah ma ya ce tashi da kanka in tanye ka. To shine cikin wannan gwagwarmaya ce Raki take, kuma na ce muku muna kawo mata goyon baya dubu bisa dubu bisa wannan tahiyar nan. Mu ma yau gida in mace ta yi, mace ita gida, mace inda duk tana ƙosassan lahiya, ta yi karatu, ta ilimi, wallahi ƙara ƙasa ta kai. Ƙasa ba ta tahiya gaba sai da yara da mata, yara manyan gobe. Tun tun kun kaji an ka ce yaran ma bayan aihuwa suna mutuwa. To wannan gwagwarmaya da Raki ta sa gaba, Allah ya kama mata, Allah ya kama muna mu duka.
To kamar yadda kuka ji, haka ne, yara manyan gobe, amma dole sai an kula da yaran, tarbiyyarsu, tattalinsu har su girma, kamar yadda aka ce mai dukushi shi yake da doki, amma fa sai in ya kula da shi sosai yadda ya kamata kafin ya girma. To wannan ɗin shi yasa dangance da haka ma musamman ƙungiyar nan ta Kwasnas, wacce take kawo goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa da kuma gwamnatocin ƙasashen AES, ta ƙaddamar da wani tsari na wayar da kan yara da 'yan makaranta da iyayensu akan munin shaye-shayen ƙwayoyi a cikin makarantun boko na ƙasar mu ta Nijar. A ranar jiya sun kasance a yankin unguwar Abiyaso, inda suka gudanar da taro na wayar da kai akan haka. Ɗaya daga cikin jagoran ita wannan ƙungiya ta Kwasnas da ƙarin bayani.
Matasa su ne za su yi gwagwarmayar na gobe, su ne za su yi jagorancin gobe. Ƙasar da duk ake so a nakasar da ake so a ɓata, matasan ne za a tasa. To wa'annan masu aiko ƙwaya da mine don a saida ma yara ku je ku sha, ba don suna son amfani ku ba ne, don suna so su ɓadda ku ne.
Mu abin da muka zo mu baku, labarin da muka muku shine ku yi nazari. Yau uwayenku sun aiko ku makaranta don ku samu tarbiyya, don ku samu ilimi. Amfanin wannan ilimin da tarbiyya don zai muku amfani na farko, ya amfani uwayenku, ya amfani ƙasar taku. Amma in kun zo kun samu abokan ƙwarai, lala abokai da suka saka ku bisa mugunya hanya, za ku cuci kanku, za ku cuci iyayenku, za ku cuci ƙasarku. In kun shiga wannan halin kuma za ku yi kuka da kanku, tunda a duniyan nan ba wanda zai hiddo muku wanda ya zama wani abu a cikin shaye-shaye. Amma za a gwada muku wanda suka tarbe, wanda suka haukace, wanda suka yi inda na sani don sun yi zaman shaye-shaye, amma lokaci ya tai. Yanzu da kuke cikin kuturyarku, da kuke cikin yarintarku, kun himata ku bi hanyoyi na ƙwarai, ku yi nazari na ƙwarai, ku yi zaɓe na ƙwarai wanda gobe uwayenku za su ji daɗi su ce lalle Allah ya ma ɗan ganawa albarka. Amma kakka ya zama ɗan da uwarka za ta ce ko ubanka za ta ce Allah wadai inda na sani. Duk ɗan adam da ya zo duniya ya zo ne don amfani kanshi, ya amfani iyayen shi, ya amfani al'ummar shi. In ka bi wannan hanyoyin har abada ba za ka taɓe. Abu guda da ke iya sa ku ci gurin ku shine ku san me ya kawo ku a makaranta. Kun zo neman ilimi ne, wannan kar ku mance da shi. Kun zo neman tarbiyya, tarbiyya kuma ba wanda lakwal, wanda mushanni kaɗai ke baku, wanda kuke ba ma juma, wanda ya samu tarbiyya ƙwarai da gida. In ka samu aboki da bai san hanya ba, bai san ba gaskiya ba, kwatanta mishi, wane a gida an ce mu wannan ba daidai ba ne, kan mu yi shi ba zai amfane mu. Yau mun yi, mun aza muna daɗi ne, cutar kanmu muke, tunda gobe ba za mu amfani kanmu ba, gobe za mu ce inda mu sani abu kanmu. Duk shugabannin da kuke gani nan suka fara da makaranta, haka suka zamana bisan banci suka saurari manyansu. Inda ba su saurari na gabansu ba, yau ba za su zama shugabanni ba, za su zama préfet ba, ba za su zama maire ba, za su zama président. Abun da guda da ke iya sa ka kai wani matsayi sai ka gyara. An ka ce wanda za a yi nisa sai ka gyara hanyarka. Hanyar shine ka samu iliminka, ka samu kanka, ka san cikin mine kake, ka san tunanin naka kai ke da su, ba wata ƙwaya ba za ta baka shi.
A wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa ƙungiyar ɗiyan zandarmomi na Nijar kakab baki ɗaya sun gudanar da wani taro na shara domin tsabtace ofishin gidan zandarma na nan babban birnin Yamai. Haka zalika a cikin jihohi na ƙasar nan ma an gudanar da makamancin irin wannan taro na shara, kamar yadda magatakardan ƙungiyar ta yi mana ƙarin bayani a kai.
Sunana Madam Zaku Kadigetu Maiga, SG Réseau Enfants des Gendarmes. Yau mun taru nan ga ɗiyan gendarmomi duka don mu kawo gudunmuwanmu bisa kan tsafta. Kowa ya san CNSP sun tsaida rana dimanche, dimanche duka na ƙarshen wata a yi salubrité. Kun san kuma tsafta yana cikin lahiyar ɗan adam. Saboda shi ne mu ɗiyan gendarmomi mu ma mun ce ba mu koma baya, duk abun da CNSP ke so muna tare da su. Kenan yau mun zo mu yi aikin tsafta. Kun gani duka ubanninmu da uwayenmu su ma sun zo sun kama muna. Mun zama tsintsiya maɗarminki guda. An ce labu sanni kan labize. Kuma muna kai gaisuwanmu da godiya ga représentant kin haut commandant da ya zo, shi ma ya zo ya sa hannun shi cikin wagga tahiya na yara ɗiyan gendarmomi. Kun gani hallo kuma akwai marraine kinmu, matan haut commandant sun zo su ma sun sa hannunsu. Kenan wanga tahiyar da muke nan gayi ba na wasa ba ne. Zancen ƙasa ne, kuma zancen ƙasa kala labize. Saboda shi, vraiment muna godiya, muna farin ciki kuma da wanga ba ni ba Yamai kaɗai ne muke nan ga yin shi ba. Ɗiyan gendarmomi duka mun hito cikin jaha, région duka, su ma yau da sahen ga sun huto, kuna gani su ma salubrité kin ga suna nan ga yin shi. Kenan duk abun da CNSP ya ce mu 'yan ƙasa mu hito mu yi, mu ɗiyan gendarmomi muna tare.
Yanzu kuma sai mu karkare waɗannan labarai da wannan rahoto da gidan rediyo jihar Damagaram ya shirya mana akan ci gaban karkarar Matameye da kuma irin yadda ake ci gaba da gudanar da ayyuka na karuwar al'umma a ƙarƙashin jagorancin magabatan ƙasa kakab baki ɗaya, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani. Kasum Muntari ya haɗa mana rahoto mai kamar haka.
Commune urbaine ta Matameye cikin département ɗin Kance ta samu girkuwa ne a shekara ta 2000 wato da biyu. Kuma a gusum tana da iyaka da commune rurale ta Yawuri, a arewa commune rurale ta Kance da kuma Ishirnawa.
A gabas akwai commune rurale ta Dungu, sannan a yamma akwai commune rurale ta Daushe. Ita wato wannan commune urbaine ta Matameye tana da al'umma tubarkalla waɗanda yawansu ya kai kimanin mutum 104,000. Wannan yana daga cikin abin da ya sa lalle tubarkalla ita ce a sahun gaba cikin commune da dama na wannan jiha ta Damagaram, haka ma na wasu sassan ƙasar nan tamu. Al'umma mafi yawa waɗanda ke kumshe a cikin wato wannan commune urbaine ta Matameye, mafi yawansu 'yan ƙabilar Hausawa ne waɗanda ake kira da suna Daurawa. Akwai Hulani, akwai Kanuri, akwai Abzinawa, akwai kuma Zabarmawa. Wakiltaccen hukuma na da'irar birnin wato Matameye, Asuman Salifu Hamza, ya bayyana mana dalla-dalla kaɗan daga cikin abin da za a bayyana cewar wato shine mafi yawan ayyukan mazauna wato wannan yanki. Daga ciki akwai noma, akwai kiwo, akwai kasuwanci, akwai zurga-zurga ta sufuri, sannan kuma akwai tubarkalla jama'a waɗanda ke ɗawainiya na neman abincin bakinsu da kuma neman kokowar ci gaban ƙasar nan tamu. Kuma dangance da umarnin da magabatan ƙasar nan suka ba da, hukumomi na da'irar wato birnin Matameye babu shakka suna tsaye-tsayin daka domin zartar da ayyuka daban-daban waɗanda babu shakka za su kawo goyon baya ga irin aikace-aikacen da magabatan ƙasar nan, a sahun gaba majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan CNSP da shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tchiani da mambobin gwamnati a ƙarƙashin inuwar Firaminista Ali Mahaman Lamine Zeine ke ci gaba da yi domin al'ummar karkara da manyan-manyan birane su gani a ƙasa. Sannan kuma abu na biyu, ya zamanto al'umma su ma na wato birnin Matameye na aiki tukuru domin ganin lalle an tabbatar da sha'anin tsaro da kiwon lafiya da maganar wato kauda duk wani rikici tsakankanin manoma da makiyaya, da abin da ya shafi harkar haƙo da ruwa, da ma kuma abin da ya shafi gadan-gadan zancen tsaron ƙasa. Zancen tsaron ƙasa kai tubarkalla, magabatan wannan yanki na faɗi tashin ganin yadda wannan zai tabbata, don muna da babbar iyaka da makwabta wato na Gusum. Sannan dai bisa kan abin da ya shafi wato zancen tsaro, ana ƙoƙarin saka wato wutar lantarki a dukkan manya-manyan tituna na cikin wato garin Matameye. Bayan haka kuma akwai wurare kamar kabura, kamar gidan likita, waɗanda wurare da dama aka samu aka sa wannan wutar lantarki don dai ƙarfafa sha'anin tsaro. Misali mai ƙayatarwa, in ji Dr. wato Ciwake na babbar asibitin Matameye da kuma ɗaya daga cikin malamai magada annabawa, wannan wutar lantarki da aka sa a likita da kuma makabarta babu shakka sun kawo wani sabon lumhashi ga zaman rayuwar jama'a, domin da kowane lokaci ana iya zuwa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Mu sanar da ku a ƙarshe, wakiltaccen hukuma na da'irar wato birnin Matameye, Malam wato Asuman Salifu Hamza, ya yi kira da babban murya zuwa ga dukkan ɗaukacin al'umma. Yana da kyau irin wannan aikace-aikace bisa yiwuwa sai da biyan diya, kuma ya kamata a kauda maganar huta yawon tabaraɗa, sannan kuma a kauda wannan maganar barace-barace wanda ya ɓata sunan département ɗin Matameye gabaki ɗaya, haka ya ɓata sunan jamhuriyar Niger, wanda ke faɗi tashin ganin ta samu cikakken 'yanci kuma an samu ci gaba wato mai ɗorewa.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu za ku tarbe mu don jin waɗansu labaran. A madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Ma'assalam.